لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hadaran faudanmu na Majma'u Shababu Tijaniya, a Sheikh Abdulaziz Malam Ofa, Honorable. Hadaran Sheikh Ibrahim, wanda ake yi ma lakabi Jomo, kuma Malam Ikilun na yawan cewa wahidun ka alfin. Hadaran limamin majma, babban malamin nan wanda ya kare zance yanzu, a Sheikh Zakariya Hudu Sise. Hadaran babban limaminmu dan na'ibi wanda ya kaddamar da ni yanzu, a Sheikh Nazir. Sa'an nan hadaran babban malaminmu wanda yake kusa da ni, wanda yake hujja ne ga dukkan wanda ke buƙatar hujja. To saboda haka dukkan waɗanda yake suka halarci wanga bigire mai albarka, iyayenmu maza da mata, ɗanwayenmu almajirai, kanninmu da waɗanda spika yake kai zuwa gare su, ina musu sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya kuma hada mu, muna yi ma Allah godiya kan yanda ya kaddara. Ababa da yawa sun gudana, alkhairai sun yawa, ba mu san sharri ba saboda dukkan abin da Allah ya mana mai kyau ne. Muna yi ma Allah godiya akan haka. Zancenmu na yau, za mu ɗauki hadisi ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi zance na minti 15, wanda yake shimfiɗa ne da za mu yi da malamin da ke da fage yau, shine Ashaf Iqlil Sa'id Sisi. Za mu mai shimfiɗa, mu bar mai fage har lokacin da za mu tashi. To Allah ya taimake mu baki ɗaya. Uwan muminai Nana Aisha, yadda Allah ya tabbata a kanta, take ba mu labarin abin da yake ya gudana tsakanin wani namiji wanda yake ya shigo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya gane hukunci tsakanin shi da ma'aikatansa. Tana cewa wanda bawan Allah lokacin da ya shigo ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Innani mamlukin yakdhibunani wa yakhununani wa ya'sunani wa ashtamuhum wa adribuhum, fa kayfa ana minhum?" Manzo Allah sai ya ce mai sallallahu alaihi wasallam: "Yuhsabu ma khanuk", wata riwaya yuhasabu ma khanuk, wa asawk wa kadhabuk Iqabuka iyyahum. Yace fa in kana biqadri dhunubihim kana kifafa la lak wala alayk, wa in kana duna dhunubihim kana fadlan lak, wa in kana fawqa dhunubihim iqtussa lahum mink. Nana Aisha sai ta ce bayan manzon Allah ya faɗi haka, mutumin sai ya dubi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce mai: ama takrahu kitab Allah ta'ala wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Nana Aisha ta ce bayan manzon Allah ya ja wannan aya, فنهض الرجل فجعل يبكي ويكتب، فقال: والله يا رسول الله، ما أجد لي ولهؤلاء شيئا خيرا من مفارقتهم، أشهدك أنهم أحرار. Wannan bawan Allah ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ina tare da waɗansu waɗanda nake mallakarsu, suna min aiki, amma ina mallakarsu, na saye su ne na biya, na ajiye su suna min aiki, amma ya kununa ne suna min zamba cikin aiki da suke min, suna min zamba, wa yasunani, suna saba min in na umurce su da wani abu, ga abin da nake so sai su nuna wani abu daban, suna saba wa umarnina. Sa'annan suna kunyata ni in na yi zance, amma wanda laifi da suke yi ni kuma ba ni barin su, in sun yi haka asumuhum, ina zage su. Bayan na zage su, in bai yi ba, adribuhum, sai in duke su. Saboda haka na zo in ji hukuncin tsakanin ni da waɗanda mutane. Sai ya ce: fa kaifa ana minhum, yaya hukunci tsakanina da waɗanda masu min aiki? Suna karyata ni, suna mini zamba, suna saba mini, ina zagin su, ina dukan su, ina hukunci tsakanina da su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma wannan mutum: za a yi maka hisabi daidan zagi da suka zage ka, ko kuwa sabo da suka saba ma, da zamba da suka ma, da kuma karya da suka karyata ka, za a yi musu hisabi in kiyama ta kai daidai wa daida. Sa'annan kai kuma zagi da ka zage su, duka da ka duke su, za a yi maka hukunci a auna da nasu laifin. Ya ce in laifinka, laifinsu ya yi daidai da duka da kai musu, sai ya ce ya zamo ramuwa ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce lalaka, daga nan kai ba ka da lada tsakanin kai da su, wala alaika, kuma ba ka da laifi saboda baka ƙetare iyaka ba. Manzon Allah ya ci gaba yana ce mai in an yi hisabin laifi da suka yi ma, da zagi da duka da kai musu, in an samu zagin da dukan bai kai laifinsu ba, kana fadlan lak, har wa yau falala ta kace, kiyama an karɓi lada a wurinsu a baka. Manzo Allah bai tsaya ba, sai ya ce amma in zagin nan da duka da kai musu ya fi laifin da suka ma, to iqtussa lahum mink, kiyama kai ma an rama musu, ko a ƙwace naka lada a basu. Sai mutum ya sake fuska, manzo Allah sai ya ja mai aya ta Alqur'ani, yana cewa in.
Kiyama ta yi, Ubangijinmu Allah yana cewa za mu zo da ma'auni na ayyukan mutane baki ɗaya. A wannan rana ba za a cuci wata rai ba, ko da kwatankwacin haɓa ba na ƙwaya ne na aikin kirki ko na mugun aiki, ba za a cuci wani ba a ba wani in kiyama ta yi ba. Da manzo Allah ya jawo wanga aya ya kare, bawan Allah nan jina na Aisha sai ta ce sai ya fara kuka. Yana kuka, yana zance a cikin kansa kamar yana maganganu wanda kowa zai ji. Bayan ya gama sai ya daga ido ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mai, na mai da kai shaida ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda da na roƙe su na saye su suna min aiki, ban ga wani alkhairi bar su suna diya suna hadimai gabana ba. Saboda haka maza Allah kai shaida, yau na mai da su da a'a, kowa ya tafi je ya aiki shi, na sake su. Wani abu za mu samu a cikin wannan hadisi? Na farko, waɗanda da ke mai aiki ya saye su ne ya biya, shi ke mallakarsu, amma maza Allah ya ce mai in ya cuce su kiyama an rama. Kai kuma yau kowa ke gaban ka baka sai shi ka biya ba, to ina in kai ka cuci ne shi? To saboda haka kai da aka yi kanka ka zo ka yi ma wani aiki, wanda kuma ke rokan wani ya mai aiki, kan da aka loko ka zamo an haya ka, shi ne loko shi ya hayo ka, ya kamata a samu adalci. In ba haka ba kiyama ta yi zafi. Bawa Allah, in ka loko wani ya zo ya maka aiki, gabani ya gama aiki, ka tabbatar da albashin ya yi yadda za ka bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa utul ajira ajrahu qabla an yatufa arquhu. In ka ɗauko wani aiki, ka bashi albashi in ya gama aiki, gabanin ma zufan da ya yi cikin aiki ya kushe. Kada ka yi irin na yara yanzu almajirai, wanda in ya ɗauko mutum ya mai aiki, yana gama aiki sai ce daga hannu, daga hannu ce na ba shi kuɗin aiki, in ya kare ka mai addu'a Allah ya sa albarka. Saboda manzo Allah ya ce ka ba shi gabanin ma zufarsa ya bushe. Amma bayan mutum ya gama aiki, za ka ba shi albashi, ka kwaikwayi yadda manzo Allah ke yi, sai ka ce mai ya daga hannu ya je ya ci da gida. In an yi haka, an yi sabanin abin da manzo Allah ya gwada mana sallallahu alaihi wasallam. Kai da za ka zo ka yi aiki, kai ma kada ka yi zamba in wani ya doke ka, yadda kai da shi kuka dace, ka ji tsoron Allah, ka san kiyama Allah ya sayar da kai. Ubangijin mu Allah yana cewa a cikin suratul Kahfi, bayan an fi da ayyukan mutane wanda ba su zaci kiyama ya zo ba, suna cewa ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Bayan mutum na ga abin da bai zama komai ba, fenti da aka saka ka yi, kana yi ka kai wani sai ka bar haka, nan ma yayi. Kana ga wannan ba komai ba ne, kiyama sai ga Allah ya fi zo da wannan abin kayi zamba. Sai kana tambaya, wani irin littafi ke ga bai bani ƙaramin balle babba. Sai Allah ya ce shi Allah kun cutar wata rai in kiyama ta yi. To saboda haka tsakanin wanda ke doko mai aiki da wanda aka doko ya yi aiki, kowa ya ji tsoron Allah ya cika nashi alkawari. Saboda in ka duba wannan hadisi da muka karanta, ba ya doko wani ya yi aiki ba ne, a'a, ya saye su ne suna mallakar shi, amma an yi mai hisabi in ya cuce su, a musu hisabi in sun cuce shi.
Yau kai ba ka sayi wani ba ne, ka hawo shi ne, kai kuma an hawo ka ne. Ya kamata mu sa tsoron Allah tsakanin mu cikin aiki. Kai ka ji tsoron Allah kai yanda kuka dace, shi ma in an gama ya baka, kada ya ja ciki. Wannan shine koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan lamari mun iya samun wata hukunci, shine in mutum ya zo ya karbi daki, zai haya, ya ba da albashi, kai mai gida ka ba shi daki, kun alkawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmai hukunci na tabbata a kanmu a kan sharadin da muka yi. Al-muslimuna ala shurutihim. To amma sai dai sharadin da ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida halali haramu ko kuwa ya maida haramu halali, wanga sharadi batilun, Allah ba ruwan shi da wanga sharadi. Lokacin da mutum ya zo ya karbi daki, don kaga yana son daki, kai ke da daki, sai ka ce mai wanga daki da zan baka ga sharadi. Lokacin da mutum ya desperate, ko mai kafa ya yadda. To amma kar ka ce kun dace, a Allah in bai da wannan sharadi ba, kiyama Allah ya tambaye ka. Mutum ya zo ya haye daki, sai ka ce mai in ka gyara zingin ba shi cikin albashi, in kai kaza ba shi cikin albashi. Wannan sharadi ba cikakken sharadi ne a cikin musulunci. Wato mallakan wurin kai shi wannan ya zo ne ya ba da kuɗi ya yi amfani da wurin. Ya kamata a ce ya same shi cike, amma in bai cika ba shi zai cika. To ya kamata abin da ya cika ya zama bashinka. In ya gyara zingin ya shiga cikin albashi, in ya gyara silin ya shiga cikin albashi, in ya yi tais da yake wannan ba dole ba ne in ba shi ake zama, amma ya kamata ya shiga cikin albashinka, sai dai ya ce ya yafe. To amma yau sharadin da ake yi wurin ba da yaki, sai ka ji in zingin ya bata ka gyara, ni ba ruwana da wannan. In yakin ya sage in ka gyara, ba ruwana da wannan. Wallahi kiyama Allah ya sayar da kai. Haka sharadin da ake yi cewa zan baka ɗaki shekara iya kai, in an kara kuɗin kaya na kara, sharadi ne batil, ba cikin musulunci. Kai ma ka san Ghana ba kai shekara ba kara kuɗin kaya ba. To wannan ka ɗauko sharadin da bai aiki a musulunci. In kana so ka samu yadda kake so, ya kai mai gida ko kuwa mai gado, saboda su ke da fitila fiya ga waɗanda su da gido. Mai gida ko mai gado, wanda speaker ke kan gare ka ko wanda ke nan, kana so kowane shekara kai kari, to karbi mai shi albashi shekara guda. In ya biya shekara ɗaya, in ya kare, alkawarin tsakanin kai da shi ya warware. Lokacin daki ya zamo naka, yadda ka ga dama haka za ka yi. Amma in ka ce ma mutum ga daki ina neman 30 miliyan, kai baka damu da shekaru ba, kuɗin da ke nema. Bayan ya bada 30 miliyan, ka ce mai wata 100,000 misali ne ke ko 500, sai ka sa cikin takarda shekara 2 na yi kari, ya baka karbi su albashin shekara 2 ba. In ka karbi shekara 2, in ya gama, lokacin abin da ka ga dama, daki ya komo ya zama naka. Za ka iya ka ƙara kuɗi, wanda musulunci ya yarda da shi, sai dai ya kamata ka ji tausayin ɗan uwanka. Allah da ya baka ba wani ake kai ma Allah ba, ganin damar shi ne ya ba wani, ya bar wani ya rasa, saboda ya nuna mana yana nan kuma shi ke yi, kuma kawai Allah wani ne. Saboda haka kada maki wannan ka zama kana fitina Ci gado mu bi sharadi ta musulunci. In za ka karɓi kuɗi, wanda ka karɓi bari ya kare sannan ka kara kuɗin daki. Amma ba haka ba, ina gaya ma yau abin da ka kara ka kara sharri, kuma kiyama Allah ya tambaye ka. Ko da ne shi ya yi da wurin karɓar daki, sharadi ne wanda yake ba ta sharadi. Da shi ya ce ba na yi da shekara 2 kai kare, amma ya saba da sharadi na musulunci. Saboda haka ya kamata mu sa hankali a cikin wanga lamari. Ba mu sa wurin ba, mu komo kan da ka zo ka karɓi daki, ka kiyaye mutuncin mai gidanka, ka daraja mai gidanka. Allah ne ya ga dama ya manya shi sayyidi a kanka, ka daraja shi. Sa'annan in ya ajiye wata sharadi wanda musulunci ya yarda da ita, ka kiyaye sharadin. In ka kiyaye, kai ma kiyama Allah ya tambaye ka. Mukaddara samari, ka zo ka karɓi daki, sai ya ce ma ban son lamari na buduri, ban son lamari na buduri. Shi kenan sai ka waiwaya ina ya kwana, sai a shiga da ita. Kaga wanda sharadin shi ya yi daidai, saboda abin da za ka shiga da budurwa a yau bai dace ba. Ko kuwa ka haɗa daki ka ɗauki shafi ka ba abokanni suna shiga da budurwa cikin daki dare da rana, kiyama Allah ya tambaye ka. Akan haka in mai gidanka ya ga wannan ya ce zai fi da kai, ya fi ka gaskiya. Tun da ka ba ta sharadin tun farko, ya fi ka gaskiya. Amma ba haka ba, in ya fi da kai kan ganin son zuciya ko neman ya cuce ka, to shi ma kiyama Allah ya tambaye shi. To saboda haka abin da kuke yi a cikin gidajenmu yau, wallahi mun tashi kiyama ayyukan mu duka ya bata. Za ka samu wanda gabanin mana Allah a auren uwarsa, baban shi da wani suna zaman lafiya, ya ba shi daki. Bayan ya zo ya ci gado, ya kawo wata sharadi mai ƙarfi wanda baban bai iyawa. Karshe wanda uban shi da shi suka zauna lami lafiya, wala Allah shi ya taimaka aka gidan, wa ya ƙwace daki. An ba labarin an yi wani daga tek. Baban ya ce ma yaro, ni za ka sa kunya, to Allah ya kunya ta kai. Bai kai kwana 2 ba su bai kama shi. Saboda baban da ubansa suka yi wahala cikin gidan. To saboda haka in Allah ya ba mu, ba mu fi wanda Allah bai ba su ba ne, a'a, Allah ya ba mu ne ya jarabce mu. Ko me Allah ya baka, kiyama Allah ya tambaye ka kai. Saboda haka ka kiyaye mutuncin mutane, ka kiyaye cutan mutane, ya kai bawan Allah. Mu ɗauko kuma wata matsala akan wannan, nan ne za mu ajiye suka. In mutum ya zo ya sayi abu, shi ma ka same shi a cikin wanga babi. Ga mai saye, ga wanda zai sayar, ga abin da za a sayar. Ana cikin cin kasuwa, ga abin, sai aka ba wanda zai sayi, ba a dace da kasuwa ba tukun, yana duban abin sai ya faɗi, sai ya fashe. Wa zai biya?
Na'am. Imam Malik.
Na'am.
Imam Malik, yi bayani.
Na biyu, kasuwa ya cika, an samu dace, wanda zai sai ya ba da kuɗin, za ni zo in karɓi, gabanin ya je ya zo abin ya bata. Na uku, an samu dace, an ɗauki abin an bashi, ya biya, ya duba, ya kai gida, sai ya ga abin akwai aibi, yaya za a yi? To ala kulli halin, wanda ana cikin cin kasuwa ba a samu inda za a saya ba tuku, sai Cikin malumman fikihu sun ce duk wanda ya bata wani abu alaihi daman, wanda wani abu ya bata hannunsa shi ya kamata ya biya. To amma musulunci yana son jin tausan juna a cikin lamari. Lokacin da ba mu ci kasuwan mun dace ba, abin ya fashe, shi wannan inda gangan yayi ya fasa, to sai ya biya daidai kuɗin yadda ake shidda abin. Muƙaddara abin yadda ka so shi, ka doko shi 8 cedi, amma don ka samu riba sai ka ce kana son da shi 1 cedi. Ana cikin kasuwa sai abin ya fashe, yadda ya kamata da shi ya baka, ya kamata ya baka 8 cedi kuɗin abin ba kai bashi ba. Amma in ka yafe nan, wannan shi ne ya fi a cikin musulunci. Na biyu, bayan kai da mai shi kun samu dace, sai ya baka kuɗi ya wuce, zan sai abun komo in zo in karɓi, ya kai wurin abin ya bata, kuɗi kuma ya shiga hannunka, wannan wa ya kamata ya biya? A ittifakan kai da abin ke wurinka ya kamata ka sake mai ko kuwa ka ba shi kuɗi shi. In ma ka sake mai ko ka mayar da kuɗin shi ka ba shi, bai kamata ka waya ya zo a wurin shi ba. Sai dai Imamu Abu Hanifa yana cewa a lokacin mai shin an ba shi zabi, in ya ga a'a ya iya doki, sai ya doki a rage kuɗin abin saboda abin ya bata, sai ka mayar da wanda aka rage ka bashi, ya doki abin ya kara ya wuce shi. Mukaddara in abin na da kyau, kuɗin sa 1 million, amma abin da ya same shi nan in za a gyara kamar 200,000, ya riga ya baka 1 million, in ya dawo tun da ya ce yana so, yadda Imam Abu Hanifa ya ce ka bashi abin, sai ka rage 200 ka bashi, in je ya gyara. Wannan musulunci ya yarda da shi. To wannan abin bayan an dace, sai ya an ba da kuɗi, sai ya dace wani mutum ne zai wuce sai ya bugi. Ma'ana shi mai sayarwar ba wani shi ya fito ba, wanda kuma ya sai ba wani shi abin ya fito ba, wani mutum da zai wuce shi ya bata shi, mai abin kuma ya riga ya karɓi kuɗi shi, ya zai. A musulunci shi wanda ya sai abin, tun da abin bai karɓe shi wurin ka ba, har wa yau an taɓa ne, amma ya za a yi shi ma za a hanyara shi, shi wanda ya sai in ya ga dama ya karɓi abin, abin da ya rage shi wanda ya zo ya bata, in ma a yafe mai ko kuwa a bari biya, amma ya an yafe, wannan shi ne a cikin shari'ar musulunci. In an ji a yafe, wanda ya kamata ya tambayi mai shi shi ne wanda ke sayarwa, ba wanda ya zo ya ba. Wanda ke sayarwa shi ya kamata ya tambayi wanda ya zo bata abin, abin na hannu shi bayan an biya shi, ba wanda ya zo ya biya ba. Amma in abin ya koma hannun wanda ya saye sa'annan ya bata ko wani ya kufe, lokacin batun wanda ya saye da wanda ya bata shi. Wannan shi ne shari'a ta musulunci. Haka in ka tuse ka kai gida sai ka samu aibi, za ka iya komowa da shi, kana da zabi, in ma ka baka kasuwan ka ce ba ka so, ko kuwa a ba sakiya, ko kuwa shi mai abin ya ce shi ya kawo ka a ka. Wannan shi ne na sai na duba, amma ashe akwai wata illa wanda take daga sama ne, aibi na Ubangiji, misali abinci ne na sai ashe kasa ya rufe, bayan na wuce sai na kai gida kasa ya rufe, na komo da shi nan ga ni da na zo da shi, bai kamata abin ya cuce ni ba. Kan da ka sayar min yanzu zabi, in ma ka bani abin ko ka sake mini ko ka bani kuɗi na ka shi abinka. Wannan shi ne musulunci ya tabbatar. Amma ka ji tsoron Allah, za ka sayar da mutum abu, ka goya aibu, ka tura mishi abin, bayan ya tafi ya ga bai da kyau ya komo ka ce na abin ba ka da kyau, shi ya bata wannan abin, kiyama Allah ya sayar da kai.
Nan za mu saya da zance, in akwai wani tambaya daga baya sai a tambaya. Wa ila waqtin lika yaf'alu Allahu ma yasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.